Cikin hadisi cewa alkayyus man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mai hankali, mai wayo a cikin mutane, to shine wanda yawa kansa hisabi, ya zauna ya yi karatun tanutsu, ya fahimci cewa lalle ba zai tabbata a wannan duniyan ba, akwai wani mudda da aka ɗiban masa, wanda muddan nan ya yi to tabbas zai koma, akwai wani wuri nan ne matabbaci ɗin. To sai ya zamo ya yi aiki don abin da yake ga bayan mutuwa. Me yake abin da yake ga bayan mutuwa shine akwai kabari, rayuwar barzakh, akwai tashi daga kabari, akwai tafiya mahashar, bayan mahashar akwai tsayuwa a kiyama, bayan kiyama sannan kuma akwai lahira. A lahira kuma gida biyu ne, ko gidan rahama, gidan aljanna, ko kuma ya zamo ainihin gidan azaba, Allah ya tsare. Shi yasa kullum muke cewa ita mutuwa ba karewa ba ne, intikali ne, canji ne daga wannan duniya ta ƙarau zuwa ga duniyan barzakhu, daga duniyan barzakhu zuwa ga duniyan kiyama, daga duniyan kiyama kuma zuwa ga duniyan lahira, daga kuma a lahira kuma daman gida biyu ne, ko gidan aljanna ko gidan rahama. To mai hankali shine wanda yake ƙoƙarin ya tanadar wa kanshi abin da zai tarar ko ya samu a ranar lahira. To yau za mu shiga cikin bayani ne akan ru'yatul muhtabir lima uidda lahu fil akhirah, abin da mai gargara zai gani a lokacin da yake gargaran mutuwa, zai ga abin da aka tanadar mishi ko ya tanada wa kansa a ranar lahira. Shi wanda yake gargaran mutuwa, to tun daga nan duniya zai ga me ya shuka, zai so maganin girbin abin da ya shuka a rayuwarsa na duniya. Ru'yatul muhtabir lima uidda lahu fil akhirati. An samu hadisi daga Amirul Muminin Ali bin Abi Talib alaihi salatu wassalam, a lokacin da ya tura ainihin Muhammad bin Abi Bakar, ya tura shi a matsayin gwamna na Misra. Ko mun yi nan ne? Eh? An yi nan ko? Wannan gani za mu tashi na gaban ne. Tumassilun nabi wala immatu lil muhtabir. Ruwaya ya tabbatar da cewa wanda yake gargara to za a misalta mishi manzan Allah da aimatu ahlul bait, za a misalta mishi zai gansu, kamar yadda ainihin Allama Majalisi ya faɗa a cikin littafinsa cewa ilam, ka sani, anna huduran nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wal a'immatu alaihim salatu wassalam inda al-mauti mimma qad waradat bihi al-akhbarul mustafida, cewa halartuwan annabi da a'immatu ahlul bait a lokacin da mutum yake gargara wani abu ne wanda aka samu ruwayoyi masu yawa mustafidai dangane da wannan, kuma ya shahara a mazhaba ta ahlul bait matuƙar shahara. Daga inkarin wannan ba zai zamo ga mai hankali ba, sai wanda yake cikin wahami. Amma nahu hudurun wa kaifiyatu fala yalzamu al-fasu anhu. Amma ta yaya ne kaifiyan halartowarsu?
To wannan bai zamo lazim mutum ya yi bincike bidika akan wannan ba. Bal yakfi fihi wa fi amsalihi al-imanu bihi mujmalan ala ma sudira anhu. Ya wadatar ga mutum ya yi imani da haka a tattare, wato a dunkule, dangane da abin da aka samu na ruwayoyi daga manzon Allah da kuma a'immatu Ahlul Bait, cewa tabbas idan mutum ya zo mutuwa, to zai ga, za a misalta mishi ainihin manzon Allah da kuma a'immatu Ahlul Bait. Sai dai ta yaya ne ne zai gansu? To wannan ya dangana da shi mutum ne, da irin yadda zuciyarsa ta rayu a ita wannan duniya ne. Ta rayu akan imani da Allah ne da kyawun aiki, ko ko ta rayu akan bijirewa Allah da munanan aiki? Kamar yadda muka yi bayani a can cewa mutum zai ga mala'ikan mutuwa, duk mamaci zai ga mala'ikan mutuwa. To amma wani irin gani? Ba gani ɗaya ake musu, ake wa mala'ikan mutuwa. Kowa da irin ganin da zai mishi, ya dangana ne da irin imaninka da kuma aikinka. Idan bawa ma'abocin imani da kyawawan ayyuka, to zai ga mala'ikan mutuwa ne a siffa kyakkyawa, a siffa wanda zai zo mishi na jin ƙai da tausayi. Amma idan mutum ya zamo ainihin ya bijire, ya juya baya wa manzan Allah, babu imani tare da shi, babu kyawawan ayyuka, to nan ya tashi ganin mala'ika, zai ga mala'ika ne a wani irin yanayi na razani da firgici da tashin hankali. Kuma shi mala'ikan mutuwa ba zai saurara mishi ba, ba zai tausaya mishi ba, ba zai mishi ainihin da sauƙi ba. To haka al'amarin yake. Halartowan ainihin manzon Allah da a'immatu Ahlul Bait, to ya dangana da shi mutum ne, da irin yadda ainihin ya gina rayuwarsa. Akan me ka gina rayuwanka? Ka gina rayuwanka akan imani da Allah ne da kyawun ayyuka, ko ko mutum ya gina rayuwarsa akan bijirewa Allah ne da munanan ayyuka? To za mu karanta wannan ruwayoyi da suka zo wanda suke bayanin cewa lalle mamaci a lokacin da yake gargara, to zai ga manzon Allah da kuma a'immatu Ahlul Bait. An samu ruwayan hadisi daga shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana cewa: "Unzuru man tuhabisuna, fa innahu laysa min ahadin yanzilu bihi al-maut illa musila lahu ashabuhu ila Allah, in kanu khiyaran fa khiyaran, wa in kanu shiraran fa shiraran, wa laysa ahadun yamut illa tamassaltu lahu inda mauti." Wannan ruwayan hadisi ne daga ma'aikin Allah Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa ku yi dubi man tuhabisuna, wanda zai zamo kun ainihin zanta da shi, wanda zai zamo kun kusance shi, kun jibinci al'amarinsa, ya zamo majibincin al'amarin, ku yi dubi. Fa innahu laysa min ahadin yanzilu bihi al-maut, don babu wani da mutuwa za ta zo mishi, illa musillahu ashabahu, face sai an misalta mishi abokanansa, sahabbansa, wanda ya jibinta al'amarinsu, zai gansu, za su zo mishi a wani sura. In ka nukiya, in mutanen kirki ne ka jibinta a rayuwanka, su ne majibincin al'amarinka, su ne kai mu'amala su, kai hulɗa da su, to sai ka ga mutanen kirki. Wa in kanu shiraran, in kuma a shararru ne, fa shiraran, za ka ga a shararru ne.
Saboda in bawan Allah ne, ganin bayan Allah da zai gani sai su ƙara faranta mishi rai, ya ƙara samun nutsuwa, ya san cewa zai tafi ne zuwa ga rahaman Allah ta'ala. Idan ko mutum da ya bijirewa Allah ne, ya yi tawaye, ya zaɓo wa kansa zaman kanshi, bai yarda ya bi dokokin Allah a rayuwarsa, to shi kenan sai ya ga mutanen da ya mu'amala su wanda suka jibinci al'amuransa, in fasikai ne, in mujrimai ne, in azzalumai ne, to sai ya gansu saboda ya ƙara shiga cikin baƙin ciki da damuwa. To da shi yasa muka ce tun daga nan duniya mutum zai so maganin abin da ya shuka. In ya shuka alkhairi, to daga nan lokacin kafin ka bar duniya za ka so maganin cewa lalle fa zuwa ga alkhairi za ka tafi. To manzo Allah yake cewa walaysa ahadun yamut, babu wani da zai mutu illa tamassaltu lahu inda mauti, face na misaltu gare shi a lokacin mutuwarsa. Wato za a nuna maka manzan Allah. Kaga a can a cikin Suratul Mulk Allah yana cewa mala'iku za su alam ya'tikum nazir, mai gargaɗi bai zo muku ba, manzan Allah bai zo muku ba, ba ya muku wa'azi ba, ba ya isar muku da saƙon la ilaha illallah ba, ba ya isar muku da saƙon cewa bayan imani akwai kyawawan ayyuka ba, wanda mujirmai da fasikai da azalimai da kafirai za su ce bala qad ja'ana nazir. Sai kuma mene? Fa kazzabna, sai ce ai sun ƙaryata. Ba sai ka fito ka ce ƙarya ne ba, a aikinka ma amsa ne. Idan aka ce maka wancan hanyar akwai zaki ya tsara hanya, mutum ya tsare ke fada ma kawai ka ci gaba da tafiya, me kai? Ka ƙaryata shi. To ba sai ka fito ma ka ce ƙarya ne ba, a aikinka yana nuna lisanul hal, yana nuna imani irin abin da ka yi imani da shi. To manzo Allah ke cewa walaysa ahadun yamut illa tamassaltu lahu inda mauti, babu wani da zai mutu face na misaltu a lokacin mutuwarsa. Saboda haka zaka ga manzo Allah idan kai ma in kai dan al'ummansa ne wanda kai imani da Allah, kai imani da manzon Allah, kuma ya zamo kai da'a wa manzon Allah, kamar da Allah ya ce wa ma atakum rasul fakhuzu wa ma nahakum anhu fantahu, sai ya zamo kai riko da abin da manzon Allah ya zo da shi, abin da ya hana ka ka hannu, ka mutu akan haka, to zaka ga manzon Allah a sura kyakkyawa yana ma maka bishara. Idan ko aka san haka ne, to mutum zai ga manzon Allah a wani yanayi wanda zai zo masa ƙarin hujja. A wani ruwa daga Amirul Muminin Ali bin Abi Talib yana cewa man ahabbani wajadani inda mamati bi haisu yuhibbu, wa man abghadani wajadani inda mamati bi haisu yakrahu. Sayyidina Ali karamallahu wajhahu yana cewa duk wanda ya so ni to zai saman a lokacin mutuwarsa ta inda yake so. Wanda ko ya ƙi ni ya mutu yana ƙina, to zai saman a lokacin mutuwarsa ta inda baya so. Ta inda baya so. Wannan yana da cikin kususiya na shi Sayyidina Ali, wanda yake babu wanda daga cikin sahabi da yake da wannan kususiya din sai shi. Kamar yadda manzo Allah ya ce Aliyu qasimul jannati wan nar. Aliyu shine zai raba yan wuta da yan aljanna. Kuma kamar yadda ruwa ya tabbatar cewa ranar tashi alƙiyama idan an zo hau tafki inda manzo Allah yake wurin da shi da Ahlul Bait za su ba da ruwa, to Aliyu zai fito yana kora wa'ansu kamar yadda makiyayi zai kora wa'ansu dabbobi da suka zo su yi tarayya da dabbansa wajen shan ruwa a bakin ruwa, zai kora su saboda nasa ya so mu sha. To haka a ranar tashi alƙiyama Aliyu zai kora wa'ansu cewa ba za ku sha wannan ruwan ba, kuma dole bai sha wannan ruwan ba, ba zai shiga aljanna ba. Kamar yadda ruwa ya zo, manzo Allah zai ce ashabi ashabi, ko a wata ruwa ushabi da tasgir. Sai a ce wa manzo Allah qad baddalu wa gayyaru ba'daka, sun baddala addini, sun canza addini bayan ka. Sai manzo Allah ya ce fasuqan fasuqan fasuqan, ai nesa da su, ai nesa da su. Shi ma manzo Allah baya Baya buƙatar su. To anan sai na Aliyu yake ce mana, duk wanda ya so shi, ka mutu kana son shi, to a lokacin mutuwanka za ka gan shi ta inda kake so, wato ta inda zai faranta maka rai, ma'ana zai zo maka, za a nuna maka shi ta fuskacin bushara. Wanda ko ya mutu yana ƙinsa, yana gaba da Amirul Mu'minin, to lokacin mutuwansa zai gan shi ta inda baya so, zai zama maimakon ya yi farin ciki, to in ya gan shi zai yi baƙin ciki, saboda zai zama masa ainihin bushara ne zuwa ga azaba. Allah ya tsare. Wannan manzo Allah dama ya ce shi Aliyu qasimul jannati wan nar, kuma manzo Allah ya faɗa cewa Aliyu munafiki baya son shi, mumini ne yake son shi. Har ma sai na yake cewa Allah za a ba wa mumini duniyar nan gabaki ɗaya akan yaƙini, ba zai yaƙini. Amma haka kuma inda za a ba wa munafiki duniyar nan gabaki ɗaya akan ya so shi, ba zai so shi. To shi sai na Aliyu kamar ma'auni ne a tsakanin al'ummar nan ta manzo Allah, tun daga kan sahabbai har koma bayan sahabbai. Shi yasa kuma Abdullahi bin Mas'ud a ruwaya yake cewa muna gane ainihin munafiki a cikin mu ta hanyar ƙin Ali. Idan muka ga mutum yana ƙin Ali ko yana zagin Ali, sai na Ali kenan, to mun san wannan munafiki ne. To shine anan ya mana ya ƙara bayani cewa man ahabbani wajadani inda mamatihi bi haisu yuhibbu, wa man abghadani wajadani inda mamatihi bi haisu yakrah. A cikin littafin Adda'awat an samu wannan ruwaya daga Harisul Hamdani, inda yake cewa ataitu Amiral Mu'minin alayhi salatu wassalam Ali bin Abi Talib zata yawmin nisfan nahar. Shi Harisul Hamdani yake cewa na zo wajen Amirul Mu'minin Sayyidina Ali a tsakiyar rana, wata rana a tsakiyar rana ya zo wajen shi. Faƙala, sai shi sai da yake cewa ma ja'a bika, me ya zo da kai? Qultu, sai shi Harisul Hamdani ce hubbuka wallahi, wallahi soyayyanka ne ya kawo ni, ni ina son ka, saboda son ka ne na zo wajen ka ya Amirul Mu'minin. Faƙala alayhi salatu wasalam, sai da ya ce mishi in kunta sadiqan la tarani fi salasati mawaqi. Idan kana so na da gaske, ka kasance da gaske ne kake so na, to za ka gani a wurare uku, za ka gani a wurare uku. Haisu tablughu nafsuka hazihi, ta inda ranka ya zo wannan wuri. Wa auma biyadihi ila hanjarati, sai nuni da hannunsa zuwa nan, cewa lokacin da ranka ya zo maƙogwaro, wato kana gargara kenan, za ka gani a wani lokacin. Wa inda sirat, kuma za ka gani a lokacin sirati, a tsallake sirati. Wa inda alhaud, kuma za ka gani a tafki tare da ɗan uwana shugaban halitta Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Wannan wurare uku sai na ya faɗa ma wannan sahabin nasu Harisul Hamdani. Kaga ba wani sahabi da yi wannan. Wannan yana cikin kususiyar Sayyidina Ali, wanda zai nuna maka Sayyidina Ali nafsu Rasulullahi, illa annahu la nabiyya ba'da nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Saboda annabi shine khatimul anbiya. Amma shi Sayyidina Aliyu, kamar yadda Haruna yake ga Musa, to haka Aliyu yake ga manzon Allah. Ya yi musharaka da manzon Allah a cikin abubuwa daban-daban, illa annabta, shi ba annabi ba ne. Kada ka ce an ce annabi ne, kuma akwai wasu da suke cewa akan ce ba annabi, shi ba annabi ba ne. Shi sai ma yana cewa bai wuce ƙoran takalmin kafan annabi ba. Shi sannan yana faɗin wannan. Amma abin da yake tabbatacce, bayan manzon Allah babu wani kamar Sayyidina Ali a komai, ya ƙera kowa. Manzon Allah kaɗai yake saman shi. To kaga shine ya faɗa ma wannan Harisul Hamdani da ya zo ya ce masa ina son ka. Sai ce in dai da gaske kana so na, To za mu haɗu da kai a wurare uku. Na farko, lokacin gargara, lokacin da rai ya zo makogoro, za ka gan shi yana maka bushara saboda kana son shi, zai maka bushara. Kuma zai da shi da manzon Allah an ce za su zo, har da ma sauran ahalin bai suna maka bushara. An ce a wani ruwa manzon Allah zai ce wa mala'ikan mutuwa, wannan masoyinmu ne, ka tausasa masa. Shi mala'ikan mutuwa kuma zai ce, ya Rasulullah, lalle ina tausasa, zan tausasa mishi. To da ka za ka gan shi a lokacin gargara, lokacin da rai ta zo makogoro, hanjara. Wa inda asra, kuma za ka ga sayyidina Ali asra'i, kuma za ka gan shi a tafki, tafkin Alkausara. Kaga wannan kamar ana nuna mana inda gaske ka ce kai masoyin Sayyidina Ali ne, to ka shirya. A wani wuri da wani ya zo ce masa ina son ka, sai ya ce to ka shirya wa musiba da bala'i, domin duk masoyinmu to zai fuskanci wannan musiba da bala'i. To idan da gaske lalle kana son Sayyidina Ali, za ka ce kai ɗan shi'ansa ne, kai magoya bayansa ne. Wasu a cikin sahabbai akwai shi'atu Ali ko? Manzo Allah ya kalle shi ya ce Aliyu wa shi'atu hum khairul bariya, a cikin ruwayan hadisi daga ma'aikin Allah Muhammad Rasulullah.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
Manzo Allah ya ce Aliyu da shi'ansa su ne khairul bariya. An ce khairul bariya, to ba wanda yake sama da su a cikin halitta ga baki ɗaya, su ne mafi alkhairi. To manzo Allah tun yana nan ya ce Aliyu da shi'ansa hum khairul bariya. Kaga ashe tun a zamanin Annabi akwai shi'a. To da ka shi'a za su bugi ƙirji su ce su asalin su tun a zamanin Annabi. Ina fata an gane. To kada ka ɗauka kuma kawai ka ce shi'a, shi'a daraja ne, daraja ne, kamar yadda yake imani daraja ne, to shi'a ma daraja ce, sai ka cancanci ka zama shi'a ne. Amma ka tsaya ne a matsayin kamar na masoyi, ina fata an gane, kai masoyi ne, amma shi'a to ba ƙaramin aiki za ka yi ba, sai an jarabce ka, an jarabci imaninka, an jarabci ayyukanka kafin mutum ya kai matsayin shi'a. Don wasu da yawa za su ai shi'a kaza kaza, ba san kawai sun ɗauka shi'a ɗin kawai a baki ne. Shi'a daraja ne, matsayi ne. Shi yasa manzo Allah ya ce Aliyu wa shi'atu hum khairul bariya. To sai da yake cewa Harisul Hamdani, to in dai da gaske kana so na, to za mu haɗu da kai a wurare uku. To kuma wannan ba kawai ga Harisul Hamdani ba, ga duk wani wanda zai ce yana son Sayyidina Aliyu, to ya shirya, za su haɗu da shi a wannan wurare guda uku: lokacin gargara, akan asira'i da kuma a tafki. A wani daga Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi wa ala aba'i, lamma su'ila hal yukrahu al-mu'min ala qadri ruhi, lokacin da aka tambayi Imam Jafaru Sadiq cewa yanzu mumini zai ƙi a karɓi ransa, mumini zai ƙi yarda a karɓi ransa? La wallahi. Sai Imam Jafar sai ce wallahi ba zai ƙi ba. In dai mumini ne, to zai yi Allah Allah ne ma a karɓi ran shi. Saboda me yasa? To gashi Imam Jafar Sadiq zai ba mu amsa. Yace innahu idza atahu malakul maut liqabdi ruhi, cewa shi mumini idan mala'ikan mutuwa ya zo karɓar ransa, jaza inda zalika, to a wani lokacin zai firgita, zai razana, zai damu. Da ya ƙola hu malakul maut, sai mala'ikan mutuwa ya ce da shi, ya waliyallah, ya kai waliyin Allah, la tajza, kada ka razana. Fa wallazi ba'asa Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na rantse da wanda ya aiko Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la'ana abarru bika wa ashfaqu alayka min walidin rahim law hadaraka. Mala'ikan mutuwa zai rantse wa bawan Allah, waliyin Allah, ya ce na rantse da wanda ya aiko manzon Allah, tsiran Allah da aminci Allah su tabbata gare shi da iyalan gidansa. Ya ce wallahi ni na fi tausaya maka da jin ƙanka fiye da mahaifi mai jin ƙai wa ɗansa a lokacin da na halarto ka.
Kaga nan shi mala'ikan mutuwa zai baka garanti cewa ba ya zo ya cutar da kai ba ne, kuma zai tausaya maka gayan tausayi fiye da ma mahaifinka. Yanzu kana mutum yana gargara, da iyaye da dangi ba za su suna tausaya ba, a ta tausaya ma, tausayin ma za ga har da kuka da sauransu. To in kai mumini ne, tausayin da mala'ikan mutuwa zai yi wajen karɓar ranka to ya fi na mahaifinka ko mahaifiya. Zai ce masa iftaha ainaka, sai mala'ikan mutuwa ya wa mumini waliyin Allah bushara ya ce buɗe idonka. Fanzur ya ce duba, sai mala'ikan mutuwa ya ce duba, buɗe idonka ka dubi nan. Ƙala wa yumassilu lahu rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa amirul mu'minin wa Fatima wal Hasan wal Husayn wal a'immatu min zuriyatihi. Sai ya ga ainihin an misalta masa manzan Allah da amirul mu'minin da Fatima da Hassan da Hussein da a'imma, sai ya gansu a cikin yanayi kyakkyawa. Fa yuqalu lahu, sai ce da shi haza rasulullah, sai a ce da wannan shi mai gargara ɗin. Sai mala'ikan mutuwa ya ce to kaga ga manzan Allah nan ma, ga ma wani nan ma, ga Fatimatu Zahra nan, ga Sayyidina Ali na amirul mu'minin, ga shugabannin samari yan aljanna. Dama aljannan ta wace ce? Ta su. To ka zo mutuwa sai masu aljanna suka zo wurinka, kana da wani firgici? Eh, kaga ba wani firgici. Fa ma shay'un ahabbu ilayya min isti'lali ruhi wal luhuqi bil munadi. To a wani lokaci shi mumini sai ga ba abin da yake so kamar a zara ransa domin ya je ya riske su. Sai ga ba abin da yake so, zai ma Allah Allah ne mala'ikan mutuwa ya cire ransa saboda ya je ya tarar da manzon Allah. Idan ba a manta ba, mun kawo kissan Imam Hussein a lokacin da aka zo cewa ko ya yi bai'a ko a kashe shi, lokacin da gwamnan Madina Walid ne ko Walid ya sa aka kira su cewa ko ya yi bai'a ko a kashe shi. Ya fahimci wannan, haka ya san cewa lokacin yunƙurinsa ya yi, lokacin shahada ne, lokacin komawansa ga Allah ya yi. Haka sai ya tafi kabarin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. An ce Imam Hussein ya yi sallah a nan, bayan ya gama sallarsa sai ya ziyarci Annabi, yana kuka gaban Annabi, yana ce masa ya Rasulullah, to ga halin da na samu kaina, ga kuma halin da al'umma take mana, yanzu ga shi nan. Wancan a wannan yanayi zai ta addu'o'i, sai gyangyaɗi ya kama Imam Hussein. A cikin gyangyaɗin nasa sai ya ga manzan Allah ya zo mishi da mahaifinsa Sayyidina Ali Amirul Mu'minin, da mamansa Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, da ɗan uwansa Hassan, an ce da su Jafar da su Hamza, da za a zo mishi kamar yadda zo a sai ya zo mishi. Imam Hussein yana kuka sai ce ya Rasulullah, karɓe ni, ka karɓe ni ka tafi da ni, duniya ta ishe ni, ka karɓe ni ka tafi da ni ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce masa a'a, kana da sauran abin da za ka gabatar, labudda ka koma ga duniya har sai ka samu wannan shahada, saboda kana da wani matsayi a wurin Allah wanda Allah ta'ala ya tanadar maka ta hanyar wannan shahada. Kuma haka abin ya faru. To shi mai gargara, in dai mumini ne waliyin Allah, to lokacin da mala'ika ya zo zararar shi, a lokacin da ya razana zai ce mishi la khawfun alayka, baka da tsoro, kada ka ji tsoro, kada ka yi baƙin ciki. Kaga wancan nasin a Alƙur'ani Allah yake cewa a lokacin da mala'ikun mutuwa suka zo ɗaukar rai, za su ce Allah ta khafu wala tahzanu, mene? Wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ta khafu wala tahzanu. Mala'iku za su kada ku ji tsoro, kada ku yi baƙin ciki, muna muku bushara da aljanna da aka muku alƙawari. To haka ainihin mala'ika zai ce dubo can, daga idanka.
A lokacin ma za ga wani mai gargaran sai ga ya buɗe idonsa yana kallon sama, wani ma sai ga yana murmushi saboda ya ga abin farin ciki. To a wani lokacin in an ce da ka koma duniya da ka azara ranka, wanne za ka so? To kaga ashe mumini inda ya zo mutuwa, inda ya mumini ne, ba zai ki mutuwa ba, ba zai ki mutuwa ba. Kaga ai mun kawo kisan ma Annabi Ibrahim da mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ransa, ya ce da me ka zo? Ya ce ka zo da wani bayani ne ko ka zo ka ɗauke ni ne? Sai mala'ikan mutuwa ya ce ai lokacin ka ya na zo ɗauke ka ne, ɗauki ranka. Sai Annabi Ibrahim ya ce to ka taɓa ganin masoyi ya ɗauki ran masoyinsa? Ni masoyin Allah ne, ya kuma Allah zai ɗauki raina? An ce sai mala'ikan mutuwa sai ya yi ya rasa me zai ce masa, sai ya koma wurin Allah ya ce ya Ubangiji, ga abin da kalilinka bawanka ya faɗa. Sai Allah ya ce masa to kai kuma ka je ka ce masa ka taɓa jin masoyi ya ƙi zuwa wajen masoyinsa? Da aka zo aka faɗa Annabi Ibrahim cewa ga amsan da Allah ya abin, sai ya ce a ɗauki ransa, a ɗauki ransa. Ya ce masa to kaga ga manzon Allah, kaga ga ainihin ga Fatimatu Zahra, da Amirul Mu'minin, da Hassan da Husaini, duk sun zo su tarbe ka ne su maka bishara. To shine yake cewa to a wannan yanayi lokacin da mamaci ko mai gargara ya ga wayannan fuskoki, to zai zamo cewa ba abin da yake so a rayuwarsa a duniya kamar mala'ika mutuwar ne ya gaggauta cire ransa domin ya je ya riski manzon Allah. Wannan shine maganar farko da Imam Jafar Sadiq da aka tambaye shi, hal yakrahul mu'min ala qabri ruhi, yanzu shin mu'mini zai iya da aka karɓi ransa? Wato mumini ba zai so a cire ransa ba? Sai ce la wallahi, la wallahi, mumini lalle ba zai so, ba zai ki a cire ransa, zai ma so a cire ransa. To ga abin da yake biyowa baya, sai ya ga cewa ai duniyar ma kurkuku ce, wanda ko ya koma ga can aljanna ana ce mishi Allah ta khafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Allah ya samu daga ciki. Wa anhu, daga Imam Jafar Sadiq salawatullahi alaihi yake cewa ma min mu'min yahduruhu al-maut illa ra'a Muhammadan wa Aliyan haisu taqiru aynuhu, wala mushrikun yamut illa ra'ahuma haisu yasu'u. Imam Jafar Sadiq yake cewa babu wani mu'mini da mutuwa za ta zo mishi face sai ya ga manzon Allah da Ali ta inda yake zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa, zai yi farin ciki. Haka babu wani mushriki da mutuwa za ta zo miki face zai gansu, amma ta inda baya so, ta inda baya so. Zai zamo ganinsa da su zai zamo kaman ƙarin hujja ne da baƙin ciki gare shi. A wani ruwa daga Imam Jafaru Sadiq salawatullahi alaihi yana cewa ma yamutu muwalin lana mubghidun li a'da'ina illa wa yahduruhu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa Amirul Mu'minin wal Hasan wal Husayn fa yasurruhu wa yubashiruhu. Imam Jafar Sadiq ke cewa babu wani mamaci wanda yake masoyinmu, wanda yake ƙiyayya da maƙiyanmu, da mutuwa za ta zo mishi face sai manzan Allah ya zo mishi da Amirul Muminin da kuma Hassan da Hussein. Sai zuwan manzan Allah gare shi sai ya faranta mishi rai, kuma yubashiruhu, sai su masa bushara, su ce kada ka yi baƙin ciki, kada ka razana, za ka koma zuwa ga rahama. Wa in kana gaira muwalin lana, an kuma ba ya zamo muwali ne gare mu ba, yarahum bi haisu yasu'u, to zai gansu ta inda zai shiga cikin baƙin ciki, zai gansu ta inda ba zai so ba, zai ga wato abin da na baƙin ciki. Wa dalilu ala zalika qawlu Amirul Mu'minin li Haris al-Hamdani. Dalili akan wannan shine kuma wancan hadisi da muka karanta na Harisul Hamdani, inda ya zo a tsakiyar rana ya samu Sayyidina Ali ke cewa, Sayyidina Ali ce me ya zo da kai a wannan lokacin? Sai ya ce son ka ne wallahi, wallahi son ka ne kawai ya sa na bar gidana da abin da nake na zo gare ka. Sayyidina Ali kuma ya ce masa inda gaske kana so na, to za ka gani a wurare uku: a lokacin gargara, a kuma lokacin asra'i, Sannan kuma a lokacin tafki, lokacin da za a je tafki a sha ruwa daga hannun manzon Allah da a'immatu Ahlul Bait. An ce amirul mu'minin yake cewa Harisul Hamdani, ya Harisul Hamdani, man ya mutu ya rani, duk wanda ya mutu zai gani, min mu'min aw munafiqin, mumini ne ko munafiki zai gani, saboda shine qasimul jannati wan nar, kuma shine miza da ake tantance mumini da kuma wanda yake ba mumini. Lokaci ya yi ko? Insha Allah ina ganin za mu tsaya a wannan muhalli. Zan ƙara jaddadawa faɗin Allama Majalis inda yake cewa ka sani cewa lalle halartowan annabi da a'immatu Ahlul Bait a lokacin mutuwa, to wannan abu ne wanda an rawaito ruwayoyi mustafidai akan haka. Kuma wa qad ishtahara baina shi'a baina Ahlul Bait gayatul ishtihar. Wannan ya shahara a tsakankanin mabiya Ahlul Bait wanda aka fi sanin su da cewa shi'a, ya shahara cewa lalle ba wani wanda zai mutu face zai ga manzon Allah. Sai dai ganin kamar da muka yi bayani ya bambanta da shi mutum ne. Ya imaninka yake? Ka mutu akan imani da Allah ne da kyakkyawan aiki, ko mutum ya mutu akan wani abu ne ba imani da Allah ba da munanan ayyuka? Na fata an gane. Don haka ganin cewa ganin mamaci ko mai gargara cewa zai ga annabi da a'immatu Ahlul Bait, to wannan wani abu ne wanda yake ruwayo sun zo mustafidai, sun zo masu yawa wanda kuma sun shahara. Da haka ba inkarin wannan ko nisantar da haka to yana daga cikin wahami na shi mutum. Na fata an gane, saboda ruwayoyi ne mustafidai kuma mashhurai wanda suka zo. Amma kamar yadda ya ce wa amma na hururu, amma kwatankwacin yadda za su halarto ɗin ko kaifiyar halartowarsu ga mai gargara, to nan fala yalzamul fas an, to bai zama lazimi mutum sai ya bincika yaya kaza ya kaza da sauransu. Ina fata an gane, wannan bai zama lazimi ba. Bal ya fifi wa fi amsali al-iman bi, ya wadatar ga mutum da misalin irin waɗannan kai imani da shi mujmalan a tattare a bisa yadda suka zo a cikin ruwayoyi. Amma abinda wasu suke cewa anna haza khilaful his wal aqal, to wannan ba magana wahami ne, wannan wahami ne. Da haka kamar yadda muka yi bayani, akwai rayuwa a barzakh, akwai rayuwar barzakh, kuma barzakhun nan imma ta zamo dausayin aljanna ko ta zamo ramin wuta, ko ya zamo ramin wuta. Na fata an gane. To haka kuma a lokacin gargara, to kaga nan ba za ka ce ai to ya za a yi a rayu a barzakh, ya wani irin rayuwa ne, duk wannan bai zamo lazim ka sani bi tafsil ba. Abin da yake koyi ka yi imani cewa akwai rayuwa a barzakh, kamar yadda hadisi ya tabbatar, hadisai sai ya sun tabbatar cewa akwai rayuwar barzakh. Manzo Allah ya ce alqabru imma rawdatun min riyadil janna aw kufrun min hufurin niran. Hadisai sun zo akan wannan. Saboda abin da yake a kanka shine imani a tattare cewa lalle akwai rayuwa a barzakh, akwai duniyar barzakh, sannan kuma bayan barzakh akwai kuma rayuwa a kiyama. Duk wannan ba je lahira ba, rayuwar barzakh ba lahira ba, rayuwar kiyama ma ba lahira ba ne.
Ta lahira tana bayan tsayuwar kiyama, sai an tsallake siraɗi, an sha daga ruwan tafki, da sai kuma sai a wuce lahira. A lahira kuma gida biyu ne, akwai aljanna, akwai wuta. Wanda muke fatan Allah subhanahu wataala ya sanya mu cikin wanda za su samu shiga aljanna da rahmatihi, ya nisantar da mu daga cikin wanda zai zama cewa ya yi fushi da su. Shi yasa kullum muna roƙon Allah subhanahu wataala cewa Allah ta'ala ka sanya mu mu zamo masu tuba kafin mutuwan mu, kuma mutuwa ta zamo hutu gare mu, sannan kuma bayan mutuwa ta zama mun samu rahama da jin ɗanka. Sannan kuma a lokacin hisabi muna roƙon Allah ta'ala da ya mana hisabi hisaban yasira. Wannan shi ne abin da kullum mumini yake fata. Allah ta'ala ya dace da mu. Sallallahu ala